Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na musamman. To, shirin namu na yau ya samu bakuncin jami'in hulɗa da jama'a na hukuma ko kuma cibiyar bunƙasa matasa da al'adu, ko kuma a iya cewa Sani Abacha Youth Center da ke birnin Kano, wato jami'in hulɗa da jama'a PRO, Comrade Yahaya Shu'aibu Ungogo. Ranka daɗe, muna ma barka da wannan lokaci, barka ka da zuwa wannan talabijin.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, kasancewa a wannan lokaci da kuma lokutan baya da suka gabata, gwamnatin tarayyar Najeriya tana zuwa da wasu tsarurruka na tallafa ma al'umma na basu rance domin bunƙasa ƙananan sana'o'i. Shin ya al'amarin yake a wannan lokaci?
To alhamdulillah, watan gaskiyar al'amari shine kamar yadda ita gwamnatin tarayya ta yi wa al'ummar ƙasar na alƙawari cewar za ta samar musu da yanayi mai kyau, kuma kowa ya riga ya sani shi mai girma shugaban ƙasa ya alƙawari cewar zai fitar da mutum miliyan 30 daga cikin fatara daga wannan nan da shekara ta 2030. To, alhamdulillahi, babban bankin ƙasar nan ya bunƙaso da shi. Babban bankin ƙasar nan ya bunƙaso da shi. Shirin kuwa shine wanda zai samar da tattalin arziki mai ƙarfi, musamman ma yadda za a inganta watan sana'o'i, ayyukan noma, ƙanana da matsakaitan sana'o'i ko ƙanana da matsakaitan masana'antu. Wannan yana nuna cewar mafi akasarin ƙananan masana'antu ko ƙananan sana'o'i a da ba sa samun tallafi, ba sa samun tagomashi, ko kuma mutane da yawa suna da sana'o'i, za ga suna da sana'o'i, amma abin da yake musu cikas ko yake kawo musu, yake kawo menene, yake ci musu tuwo a ƙwarya shine jari. To, alhamdulillahi, babban bankin ƙasa sai fito da wani shiri da ake kiransa AGSMEIS, watan Agri Business Small and Medium Enterprises Investment Scheme, watan shirin samar da aikin gona da inganta ƙanana da matsakaitan masana'antu. A ƙarƙashin wannan shirin, gwamnatin tarayya ta ware maƙudan biliyoyin kuɗi domin a tallafa al'ummar Najeriya. Alhamdulillahi, bisa kai yadda shi shugaban ƙasa ya sa ne, kuma ita babban bankin Najeriya ta ɗauki gabarin gudanar da wannan shirin. Don haka ne sai ta samar da wani banki da ake kiransa Nirsal Microfinance Bank. To, Nirsal Microfinance Bank nan, a cikin wannan ne babban bankin ƙasar nan ya zuba wannan kuɗi da za a tallafa al'ummar Najeriya. Tun kuma a ƙarƙashin shirin an samu ita babban bankin ƙasar nan ko kuma Nirsal Microfinance Bank ta haɗa gwiwa da wasu hukumomi ko kuma wasu santoci da za a horar da mutane akan sana'o'i na zamani da ake kira entrepreneurship kenan. Watan a koya ma inganta yadda zaka inganta sana'arka, yadda zaka yi tattalin kuɗinka, yadda zaka yi tattalin sana'ar, sannan a baka shaida ko shahada, abinda ake kira certificate, wanda ya nuna cewar ka samu wani horo na yadda zaka inganta sana'arka, domin wannan shahadar ko kuma certificate ya tsaya ma domin neman wancan bashi ko kuma lamuni, ba za a ce bashi ba, ko lamuni ko don a lamunce ma, lamuni ne. Domin alhamdulillahi, mutum dukkan ɗan Najeriya zai iya karɓar daga naira miliyan 1 zuwa miliyan 3 muddin yana da sana'a kuma ya cika sharuɗan da ya kamata. Kuma sharuɗan, alhamdulillah, gaskiyar al'amari shine sai dai godiyar Allah, saboda an sauƙaƙa wa mutane dukkan hanyoyin da za su nemi kuɗaɗen.
To, kamar wasu sharuɗa ne da aka gindaya?
Sharaɗi na farko shine mutum ya tabbatar da cewar ya samu horo akan watan dabarun sana'a na zamani, dabarun kasuwanci na zamani, watan entrepreneurship kenan. Wani kuma sannan kuma ya zama yana da horo, ya ƙware akan ita kanta sana'ar da zai nemi wannan lamuni a kanta ko rance. Kuma gwamnatin tarayya ta ciccire abubuwa duk. Misali, babban bankin Najeriya ya sauƙaƙa abubuwa, domin ana tafiya tun da aka fara shirin nan kullum gyare-gyare ake samu. Kuma abin da yake ba mu sha'awa a cikin shirin, yanda ita babban bankin Najeriya take sauraron mutane.
Take kallon tafiyar da ake shine zaka ga a duk lokacin da aka zo karo da wani abu da yake zama tarnaƙi ga al'ummar ƙasa, sai ka ga ita Babban Bankin Najeriya ta warware wannan matsala, ta cire dukkan wani abu. Yanzu misali, a ƙarƙashin shirin kwanan nan suka zo da shirin COVID-19 support na irin wannan tallafin. Amma kaga duk da aka zo da shi, saboda irin wahalhalun da ake samu, akwai maganar guarantor, akwai maganar ruwa, ruwan yayi yawa da sauransu, duk Babban Bankin Najeriya sai ta janye, ba sai da guarantor. Saboda in ka ce sai da guarantor, za ka ga mutumin da yake ƙauye ya zai iya samun wani guarantor da zai ɗauko abinan bayanan account ɗinsa na wata 6 kanin ya zo, kanin zai samu wannan kuɗin? To amma da aka yi ta kiraye kiraye, sai Babban Banki ta janye da irin waɗannan abubuwa.
To tun da an yi magana bunƙasa ƙananan sana'o'i da kuma abin da ya shafi harkar noma, kasancewa noman da ake mafi akasari mutanen karkara su ne suka fi yin wannan noman da ake, sai tsiraru da ba a rasa ba a cikin birane. Shin wace hanya kuke bi domin wayan ma da mutane kai, musamman 'yan uwanmu mutanen karkara?
Yanzu misali, kamar ai ita wannan hanya ita kanta hanya ce ta faɗakarwa, rediyo, talabijin da duk abin da ya samu, da tarika da 'yan ƙungiyoyi, da tarika da kwanan nan na zazzaga wajen zaunawa da dagatai da masu unguwanni na gundumomi domin a wayar musu da kai, su wayewa da al'umma. Bayan rediyo da talabijin, muna zuwa gaba da gaba mai taro da masu unguwanni, domin wannan tun da Najeriya take bata taɓa samun wani tsari na hoɓɓasa wanda ka san cewar haƙiƙa an biyo tsarin da za a tallafa tattalin arzikin nan. Domin ita ƙasar nan dama yanzu abin da aka fahimta cewa shine inganta tattalin arzikin kowace ƙasa ya dogara ne da ƙananan masana'antu da wannan 'yan ƙasa suke gudanarwa. Ƙananan sana'o'i, kafa ƙananan masana'antu shi ke tallafa tattalin arziki. Ko da manyan ƙasashe da suka ci gaba za ka ga, ko kuma waɗanda suke da ƙarfin tattalin arziki, ƙasashe da yawa daga ciki abin da ya tallafe su ƙananan masana'antu, ƙananan sana'o'i. In kowa zai yi, za ka ga cewar an samu sana'o'i, an samu aikin yi da yawan gaske, ciki har da mutanen da suke university wanda suke tunanin cewa za su samu aiki. Yanzu a ƙarƙashin wannan shirin, ina tabbatar ma in an ci gaba nan da ɗan lokaci ƙanƙani, sai an zo an ba mai digiri offer ta aikin gwamnati ya ce ba zai ba.
To tun da ka zo ga wannan gaba, mu koma dai ga mutanen karkara ɗin. Wani da yawa sai a ce ai sai 'yan boko da suka yi karatun boko ne suka taka wani mataki sannan suke cin gajiyar irin wannan. To ina mutanen da waɗanda su kuma ba su je irin wancan makarantar ba, amma suna da wata gogewa ta shafi da abin da ya shafi na harkar noma ɗin, ya za a yi su samu wannan tallafi?
Watan abin da zai baka sha'awa a cikin shirin, watan shirin ba maganar takardar karatu. Da professor da wanda bai taɓa zuwa makarantar firamare ba, duk suna zuwa suna koyo a nan, domin sana'ar ake koyo. Kuma abin da zai baka mamaki, zaka ga har da professor a cikin shirin. Yau ɗin nan da yawa na ga professor sun zo sun shiga cikin shirin, kuma suna shiga aji tare da waɗanda ba su taɓa zuwa makaranta ba, domin program ɗin gaba ɗaya mun mai da shi a yi shi da yaren da mutane suke ji. Babban abin shine wani irin yare mutane suke ji, da shi muke yi. Saboda ba magana bace na ka ba da certificate mutum zai nemi aiki, magana ce abin da muke so shine mutane su koya yaya za su iya su yi, wani irin sana'a ce mutum zai iya yi domin ya dogara da kansa ya samu wani. Kuma abin sha'awa a cikin wannan shirin, ka san in ka a cikin bayanan neman loan ɗin, sai ka yi bayanin akalla irin mutanen da kake samowa aiki a ƙarƙashin shirin. In ma ka karɓi wannan rance, mutum nawa ne za su kasance a ƙarƙashin ka a matsayin ma'aikata wanda za ka rinka biyan su albashi? Duk wannan bayanin akwai shi a ciki. Zaka misali, zaka ɗau mutum biyu, zaka biya su 30,000 30,000 duk wata, 60,000, sai kai bayanin albashinsu ma na tsawon shekara, cewar ga abin da a cikin kuɗin nan zan biya albashin ma'aikata na tsawon zai. Saboda haka wani irin shiri ne da ba a taɓa yin sa a Najeriya ba, wanda zai tallafi tattalin arziki, zai sa mutane su canja. Ina tabbatar ma da cewar yayin da Nirsal Microfinance Bank ta gama dukkan tantancewa, ta saki abubuwan da duk za ta saki nan da shekara ta dubu, ba wai sai an kai ga nisa ba. Ni abin da na hango, yadda na ga hango ci gaban ƙasar nan, tunda kaga mu ne cibiyoyin da muke samar da horarwa akan wannan shirin, da yadda na ga mutane suke shigowa shirin, to ya nuna a fili mutane na farko sun gamsu da abu, sun yarda Sun gamsu. Saboda kaga duk yawan mutanen da kake gani yau, ba mutumin guda ɗaya da gwamnati ta turo shi, kowa da kansa ya zo, ba wanda aka kira, kowa da kansa ya zo. Kuma ka ga a wannan shirin ne zaka ga mata da kishiya da kishiyoyi huɗu, irin mai mata hudun nan sun zo duk gaba ɗaya neman mafita suke yi, suna sana'a suke so za su yi su fita.
To, akan ce wani lokaci sai da shaida ta rijista na kamfani. To, wanda bai da irin wannan rijistar na kamfani ya zai me kuma zai ya al'amarin yake?
A watan Babban Bankin Najeriya ta warware wannan matsala, kuma daman tun kafin ma ta yi ta shimfiɗa sharaɗi kowane iri. Saboda haka ba ɗan Najeriya da yake ya kai shekara 18 wanda ya shigo wannan shirin, wanda zai iya yake ganin zai iya shiga wannan shirin ya zo a kasa ba shi damar da zai yi amfani da ita wajen cin gajiyar wannan shirin. Na farko, miliyan 3 zuwa ƙasa, ko kana da kamfani ko baka da kamfani, za ka iya nema. Kowaye kai, in dai kai ɗan Najeriya ne ka zo, in dai kai ka zo nan za ka kafa, kana Najeriya za ka kafa sana'arka, kuma ka samu sahalewa ta wannan shaidar cewar ka yi wannan training, to za a baka dama ka nemi daga naira miliyan 3 zuwa ƙasa. In kana son ka fice miliyan 3 ne, to sai ka samu shaida watan CAC. In ka kai miliyan 10, hukumar yi wa kamfaninnika rijista da ake kira corporate affairs, za ka iya zuwa ka je ka yi business name kawai, ka yi rijista na business name.
Hukumar yi ma
Wannan zai sa halema ka samu kuɗi har naira miliyan 10 ka inganta ɗan masana'antarka. Kuma kana gani da yawa gasu suna yi, wanda zai baka sha'awa, mata da 'yan mata ma. Yanzu ga 'yan mata na ma, abin da zai ba wani irin canji ne zai zo mana cikin izinin Allah da muke wa Najeriya kyakkyawan fata. Za ka ga ga 'yan mata nan, mace ta iya wadda baka tunani, ta je ta yi rijista, ta yi wa kamfanin ta rijista CAC, ta zo an mata komai, za ta kafa abubuwanta da ya kai naira miliyan 10. Kuma kai in ka gani abin zai baka mamaki, ga yara nan da shauransu. Shi sa wannan sha'awar da yake bamu, shi sa ma ba ma gajiya.
To, kasancewa kuma da kwai wasu matsaloli da suka taso, wasu suna amfani da wannan damar domin ansa kuɗaɗe da cewa za su taimaka ma mutane don su samu wannan rancen. Wani kaje an ce an ansa 100,000, 200,000, 50,000, kuma ana ta wai gafara sa har yanzu mutane ba su ga ƙaho ba. Shin ya al'amarin yake? Ya za a kauce ma waɗannan mutanen 'yan jabu?
Watan shine take mutane gargaɗi cewar kada kowaye, wannan gaskiya ne, mutane sun shigo suna so su yi amfani da dama su lalata shirin, saboda daman shiri ne na gwamnatin tarayya, kuma abu ne da aka zo da shi da kyakkyawan niyya. Amma ka san dole ne akwai mutane a baya wanda kullum ba sa so su ga al'umma ta ci gaba, kullum ba sa so su ga an samu nasara. Su burinsu su ga ana kashe-kashe, mutane suna cikin wahala, suna cikin bala'i, duk ire-iren irin wannan abubuwan ne. Kuma su in za su samu kuɗi, to kowa ma ya sha wahala. Kuma duk wani irin shiri, dukkansa da aka zo da shi, duk wani shiri da gwamnatin tarayya, sai ka samu wasu mutane daga ƙasa sun zo suna daƙile shi. Hujja guda ɗaya, su sai da wannan rayuwar za su zauna su rayu. To amma shi sa muke gaya mutane su yi hankali da irin wannan. Kada ka saurari kowa. Wannan shirin ba a karɓar kuɗi. Kar kai tunanin cewa wai akwai wani da zaka bashi kuɗi saboda ya san wani. Ba sai ka san wani ba. Kar ka yadda ka ba da ko naira 10, ba sai ka san wani ba. Muddin ka zo ka biya kuɗi a institutions ɗin nan, za ka biya kuɗin rijista na koyarwa naira 10,000.
To nawa?
Duk wanda ya karɓi wani abu ƙasa da wannan kuma, kar ka biya a wani guri.
Sai dai mutum
Sai ka zo a nan inda ake biya, nan za ka zo ka biya, kuma nan za a baka receipt ɗin biyan kuɗinka.
To, wane waje ne wannan?
Nan kamar misali nan cibiyar matasa ta Sani Abacha da muke nan, in ka zo mun hada ko a ina ka saurari kowa. In kana da wani bayani ka zo za mu yi ma. Akwai ma'aikatanmu ga su nan, ga ofisoshinsu da za ka je su baka receipt ɗinka. Duk wanda ya zo akwai receipt. Yanzu ka ga wannan receipt, kuma duk wanda da receipt ne, duk wanda ya zo za a bashi wannan receipt ɗin. ₦10,000 kuɗin registration, 500 kuɗin form, Da mutum zai biya na shiga application form 10,500.
10,000.
Ka ga receipt ɗinsa? Ga mutane nan kuma sun biya, suna ta zuwa suna karɓa, suna ta zuwa suna karɓar wannan, suna ta zuwa suna rijista. Yanzu ka ga a yau, yanzu jibi dubban mutanen da suke zuwa. Na farko saboda sun gamsu. Kuma muna koya mutane, in baka da email za a buɗe ma email, in baka da BVN, mun gaya wa bankunan ma da su zo nan. Kana gani bankunan yanzu ga su, wasu bankuna mun gaya musu da su zo su buɗe mutane account a nan take.
Ana Maimakon sai mutum ya je.
Ba ma sai ka je ba. Sannan babban abin sha'awa, ita kanta Corporate Affairs Commission sai suka ce mu tura ma'aikatanmu waɗanda suke za su iya musu training yadda za su rinka registration online na kamfaninnika, in ma kana so ka register na kamfani, don gudun duk ƙoƙarin kaucewa irin waɗannan masu yi wa mutane zamba, macuta.
To Allah ya taimaka Comrade, bayan an yi wannan, da kwai kuma wani tallafi da gwamnati ta kawo har yau, wato na taimaka ma mutane dangane da basu basussuka masu sauƙi dangane da wannan ibtila'i na annoba na cutar corona da gwamnati ta fito da shi. Shin ya al'amarin yake? Wani ƙarin bayani za ka yi ma masu
To shi kansa ka COVID-19 da a ƙarƙashin National Microfinance Bank, kuma duk Central Bank of Nigeria ita ta bujiro da wannan ƙarƙashin gwamnatin tarayya domin a tallafa a rage wa mutane irin raɗaɗin da suka samu saboda zaman gida da aka daɗe ana yi saboda wannan annoba da ta fuskanci mutane. To alhamdulillah, zaka ga ai a wayar kama mutum zai iya yi, kuma ba wani abun wahala. Shi yasa muka ba da sanarwa a rediyo cewa mun buɗe center da za mu taimaka wa mutane, mutum ya zo ya yi. Misali, wasu a cafe suke, a ba su a biya ₦1,000, sai muka ce a'a, ₦1,000 ma wahala take wani, amma in ka zo, tunda mutum zai sai data, zai sai abin da sauransu, ₦500 sai ka zauna a yi ma. Ko mun ba da sanarwa cewa shi ma kyauta ne yi rijista ɗin nan. Kada mutum wani ya zo ya ce wai ya san wani zai sa a baka. Bashi ne shi ma na COVID-19, bashi ne, amma process ɗin yi, in kana da waya ka za ka yi kayanka, ba sai ka je wani gu ka biya kuɗi ba.
To kamar nawa ne shi ake bayarwa?
Kuɗin shi ma miliyan 3 ne zuwa miliyan 10 kamar yadda yake wannan. Sai dai shi kawai lokacinsa wata 36 ne, shekara 3. Sai bayan shekara guda za a fara biya. Saboda haka shi kuma tsawon shekara 3 zai kai, wata 36 kenan. A wannan lokacin mutum zai biya. To amma shi kuma wannan na AGSMEIS zai ɗau har wajen shekara 6 zuwa 7 kafin mutum ya biya. Kuma bayan shekara guda ko biyu mutum ma zai fara biya, kuma a hankali zai ta biya, zai tafiya, kuma har lokacin da Allah zai sa ya biya. Kuma wannan shirin, kamar yadda gwamnatin tarayya ta nuna, kamar yadda Central Bank ta yi, ya zo ya zauna da gindinsa.
A ci gaba da yi ko da yaushe.
Har ya zo ai da alamu, saboda already an buɗe National Microfinance Bank. Kuma National Microfinance Bank nan an buɗe shi a post office na kowace jiha.
To kasancewa idan ka kwatanta da yadda mutanen arewa suke karɓan irin waɗannan shirye-shirye da gwamnati take kawowa da kuma mutanen kudu, sai ka ga hakika an yi ma mutanen arewa nesa ba, an yi musu nisa, nisan ma ba kaɗan ba. Shin me kake ganin ya kawo haka?
Wato na farko akwai ƙarancin ilimi, na biyu akwai rashin wayewar kai, na uku akwai a baya duk wani shiri da ya zo ba kasafai al'umma suke yarda da shi ba. Sau da yawa zaka ga ba kasafai mutane suke in a baya gwamnatoci da yawa sun zo da shi ne sai a ce kai rabu da shi, abin da ƙarya ne, wasu za a ba. To amma abin da ya sa kaga mutane sun karɓi wannan shirin, kowa ya san gaskiya ne, yanzu ya ga ƙarara gaskiya ce, gaskiya ne, ba sai ka san wani ba, in ka zo za ka samu. Ɗaya kenan. Sannan na biyu akwai ƙarancin ilimi kamar yadda na faɗa, mutane ba su da wayewa da ilimi. Sannan na uku, sau da yawa shirye-shiryen da ake yi a ƙasar nan ba kasafai ake kula da irin raunin wasu ɓangarori ba. Akan shigo da wasu abubuwa wanda suke da wahala, wanda zai wahala a ce mutumin can ƙasa na talaka ya iya yin su. Suna da wahala, zai wahala a ce talaka ya iya. To amma yanzu kaga wannan duk abin da aka zo aka ce to ga wahala, sai babban banki ya kalla ga irin wasu wahalhalu da suke, to sai babban banki ya kalli wannan abubuwan, sai kaga an cire. A ƙarƙashin wannan shirin ba wani ɓangare na ƙasar nan da zai ce an cutar da shi ko an daƙile shi, sai dai ki. Domin dukkan yanayi mai kyau, abin da ake nufi an samar da level playing ground, abin da bature kan ce level playing ground, watan wurin da mutum zai sakata ya wala, Yanayin da zai saka ta wala ya zo ya shiga shirin.
To ba ka gani kamar mutanen da suke wannan yankin sukan yi ɗari-ɗari da a ce banki ne ya ba su bashi ko abin da ya shafi kuɗin ruwa, shin da kwai wannan ko ya
Wannan babu. Misali, ai da akwai, amma ganin cewar an cire duk irin waɗannan abubuwan, ai shi sa kaga mutane sun cika. Amma da ba sa so su yi, amma da suka ga duk abubuwa an ciccire, kuma muna ta shiga kafofin yaɗa labarai muna gaya mutane a zo a yi. Gwamnatin tarayya ita ta gama nata. Maimakon mutane su rinka zauna suna zage-zage, suna kaza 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 kaza, yanzu gashi gwamnati ta sauke nauyinta, ya rage kuma ga al'umma. Kuɗin nan na gwamnati ne, gwamnati ta samar don al'ummarta, domin ta tallafa al'ummarta. Ya rage ga naka ka zo ka yi. Duk wanda bai baka ya zargi kowa, kai ya ce gwamnati bata taimaka masa ba, ba a samar da yanayi ba. Ko yanzu ai shi sa nake gaya ma, professors daga university sun shigo, talaka daga ƙauye ya shigo, duk an haɗu. To ka san ba ƙaramin abu ba ne. Yawwa, in ma akwai wani dodorudo a ciki, mutanen jami'a, professors da suke zuwa suke agri business, suke harkar noman nan, sun shiga gadan-gadan, neman kuɗi suke su shiga harkar noma. Mutum yana karanta wasu a jami'a can yana kiwon shanu, kaji, shanu, wani abu. Ka gane ko? So to kaga kenan wannan ya bada a fili cewar akwai kyakkyawan yanayi da za a Yau.
Haka. To daga ƙarshe, wani kira za ka yi ga al'umma da su zo su ansa wannan tsari domin fita daga ciki da mawuyacin hali da aka tsinci kai a ciki?
To gaskiyar kiran da zan yi shine al'umma ya kamata kowane ɓangare, musamman ma ɓangarorin nan da muke da su na arewa, arewacin Najeriya, wanda su ne ake bari, musamman ma North wanda ake kallo cewar ya fi ko'ina talauci a duniya. To yanzu gaskiyar magana shine ga yanayi mai kyau gwamnati ta samar, kuma ba a yi wa kowa abin nan ba, ba a yi wa kowa watan gibi ba, ba a yi wa kowa shamaki ba. Kowa yana da dama ya zo ya yi. Sannan wurare irin namu mun tayar haikan, ko da mutum bayan da zai yi, hatta 10,000 da ake biya, in baka da 10,000 ka zo ka biya a hankali ka yi. Mun ba da wannan damar. In ma baka da 10,000, tunda gwamnati ta yi, to mu ma ya kamata mu tallafawa gwamnati wajen cimma wannan buri. Saboda haka abin an yi shi da sauƙi, ba za ka ce bayan da za ka yi ba. Duk yadda za ka yi ka zo ka yi. Duk yadda in dai ka kawo kanka, za mu sama ma yadda za ka yi, insha Allah ta'ala. Saboda gwamnati ta yi abin da ya kamata ta yi. An samar da kuɗin nan, an samar da yanayi mai kyau, an samar da shi. Kuma ita National Microfinance Bank, gaskiyar ala sai dai mu gode mata irin ƙoƙarin da suke a halin yanzu. Suna aiki abin da ake kira around the clock, suna iyakacin iyayensu. Kuma shi gwamnan babban banki Godwin Emefiele, watan dole ne ya cancanci a jinjina mar, ya cancanci yabo, domin ya kalli irin matsalolin al'umma, ya kalli irin watan maslaha ta al'umma. A duk lokacin da aka zo da wasu abubuwa, yana da abin da ake kira listening ears, yana sauraron irin koke-koken mutane, kuma yana rage dukkan irin abubuwan da ake ganin cewa matsaloli ne a cikin wannan shirin. Saboda haka shi yasa muke kira da malamanmu, watan ulama, da manyan dattijanmu da sarakunanmu, da a wayarwa da mutane kai a zo a shiga wannan shirin domin a samu a ci gajiyar wannan shirin. Kuma kamar yadda nake faɗa, kuɗin nan ba kyauta ba ne, bashi ne, amma bashi ne mai kyau da kowane irin mutum zai iya karɓa ya tallafi kansa, domin in kai ka biya, 'ya'ya da jikoki su za su mori abin. Muna fata wannan abin ya ci gaba shekara ɗaruruwa, domin insha Allah ta'ala wannan shi ne zai sanadiyar kafuwar ƙarfar tattalin arziki ga wannan ƙasa.
To mun gode ƙwarai da wannan tattaunawa tare da Comrade Yahaya Shu'aibu Ungogo, wanda shine jami'in hulɗa da jama'a na Sani Abacha Youth Center da ke birnin Kano. Mun gode.
Ni ma na gode. Assalamu alaikum.